Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Ofisa! Ofisa! Ofisa, don girman manzan Allah ka zo ofisa. Ofisa, don Muhammadin Rasulullahi ofisa. Yau ofisa. Don Allah don annabi ofisa, a taimaka a kira mun Oga Jagade. A faɗa masa cewa na wahala ofisa. Na yi laushi. Wallahi tallahi ofisa ba zan ƙara ba. Don Allah ofisa.
Wallahi ba kai laushi ba. Ai ba ga komai ba.
Ai haƙuri.
Ai sai mun daka ka mun rugurguza ka kamar mai da kai kamar garin fulawa.
A taimaka a buɗe mun in je in sallah tunda ka ga yanzu asuba ta yi. Wallahi ofisa na ma alƙawari zan dawo.
To daga can ya so sai ka kafa wandonka sai ka sarare ka bar ni a cikin masifa ko?
An ka daɗe ka haɗa mu tafi tallar tare da shi. In ya ce ma zai gudu zan kama ƙugunsa in kama shi.
Ka ji mahaukacin banza. Tun da ku zauna akwai wanda shi zai sallah. An yi azahar, an yi la'asar, an yi magariba, an yi isha, ba wanda zai sallah sai yanzu. Shi ne aka ce za ku je ku yi sallah ko? To ba gidan mahaukata muke ba yi.
Yallaɓai, kana ganin su ka san ba sa sallah. Ni kuma kana da shaida akan cewa ka tabbatar da ina yin sallar nan. Ka yi haƙuri kaman alfarma ka bani dama in je in yi sallar nan.
Gaskiya. Kai da aka kamo ka a masallacin ka yi sata waya shine za ka je sallah yanzu.
Ofisa, da Allah ni cikina ne ya dan burge. Allah a taimaka mu amma alfarma in je toilet da Allah. Toilet nake.
Kai ina bokitin nan da kuke baya a ciki?
Ka gani can da ake yi.
Ku nuna masa.
Bokiti?
Ku kuma sai ku gyara nan ku yi sallah, in ma jam'i za ku yi sai ku yi.
Bokiti.
Ƙara kiyaye cikin dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma har yanzu wayoyin nasa a kashe suke. Wallahi na kasa samun shi.
Duka wayoyin?
Wallahi.
A'a. Ƙara kiran shi dai mishi.
Wallahi a kashe suke har yanzu.
To. Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Firdausi. Cikin abokansa ba lambar wanda kike da shi da Allah ko za ki tuntuɓe shi?
Akwai abokin nan nasa mai tara suma. J Cash. Ina da lambar shi. Kuma bai ɗauka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na gan ku a falo da sassafen nan?
Ina fa lafiya Alhaji, Mansur ne tun jiya da ya fita har yanzu bai dawo ba. An kira wayoyinsa duka a kashe. Alhaji ai dole hankalinmu ya tashi.
To menene wani abin tashin hankali dan bai dawo gida ba? Wanda duk ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Na gaya miki yaron nan in ban da shiririta da bin yaran banza ba abin da yake yi. Amma ba ki yadda ba, sai ƙoƙarin ɗaure masa gindi kike yi kina kare shi. To gashi nan ke ma abin da ya zo ya miki. Ya fara nuna miki halayen nasa kenan.
Alhaji ba za ka gane ba ne. Alhaji yaron nan in ban da dai yau ai ba ɗabi'arsa ba ce. In ya je ya harkokinsa ɗan buge-bugensa ai zuwa ike gida ida komai dare yana zuwa. Alhaji yau dai kan ranar da za a duba ce fa Alhaji Allah dai ya sa lafiya.
Ke kin yi sallah?
A'a har yanzu wayan nasa ne nake ta kira a kashe.
Firdausi tashi ki je ki sallah.
Au, Alhaji kai ma tafiya za ka yi?
Hajiya, ni fa ba zan bari wannan yaron ya ɗora min hawan jini ba. Rayuwar da ya zaɓa wa kansa kenan kuma sai je ta yi.
To, Allah ya kama mafita. Alhaji. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah Isu ka saurare ni. Ka san ni fa akan kuɗi wallahi ɗan ƙaramin mutum ne. Kaga idan kayan nan ba zai samu ba kawai ka damun da kuɗi na. Isu mun fa gama magana.
Alhajin Allah. An haɗa komai. Sorry. An haɗa komai.
Duk abin da na ce ma ka sa duka ka sa.
Duk abin da ka buƙata an saka.
Ce to nawa kuɗin ya kama?
Eh, sun ya kama 27,000.
Ok to. An gwa ƙirga.
Haba Alhaji. Ai ba sai na sake ƙirga ba. Ai sun ma cika. Za a kai su ciki?
A ba shi zan shiga musu da shi ciki.
To shikenan, godiya nake. Na ce Alhaji, wai kuwa ya aka kare da wannan mai bibiyan matan mutanen?
Ai yana can a garkame.
Da kyau, ai gwara a nuna masa iyakansa. Kuma To, bari in je.
Hello Isu. Mun fa gama magana da kai. Ko ka turo min da riɗina, ko ka da min da kuɗina, ko kuma in ɗauki mataki. Ba fa zan saurare ka ba, ni akan haƙƙina ba abin da ba zan iya yi ba.
Ga su nan, haɗa ki wanke mu.
Ɗan Lami zai gaya ma yadda muka yi da shi.
Mariya,
Dan Allah kar kai magana. Wa'annan kayan har guda nawa suke? Ba fa yawa ne da su ba. Haba da Allah.
Ni ba wannan magana zan miki ba. Mutum na ji yana ta waya kawai yake yana ihu yadda ka san da sama yake magana. Wannan wani irin mutum ne saboda Allah?
A'a, ai kamar sarkinka ko? Ke ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Hai. Ba kyauta. Ba
Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu.
A'a, kaga da Allah kar ka je, bar ta ta je da kanta. A'a, ke tashi ki je ki ji menene.
Kai.
Ofisa, ina kwana?
Tsaya nan, tsaya nan. Kuje.
Ofisa, wai yanzu ofisa kan kantan ma sai an ci kwikwiye ni?
Ai kamata ya ma ka je a gargaje na ragarguje ma kafafuwa.
A ba ofisa.
Allah Allah ko sa ka a seltirin dora ka a lilo.
Na kwana.
Lafiya sannu.
Ofisa, dan Allah na ce wayan nan nawa a taimaka a bani ita dan Allah.
Mansur, bani da hurumin da zan baka wannan wayar. In ma ina da hurumi, wayar ka bata kan kanta. DPO ne da kansa ya kashe wayarka ya ajiye ta a ofis. Kuma yanzu haka bai ƙaraso ba.
Na lillahi wa inna ilaihi. Kaga ofisa, an samu wayan nan ko da ta taimaka min wallahi tallahi ko gida sai in kira. Amma dan Allah ofisa, ko da naka ka dan taimaka min in kira gida in gaya masa halin da nake ciki dan Allah.
To. Bari in yi wannan.
091.
Nasa.
23.
Nasa.
Yallaɓai, da Allah idan ya gama baka lambar a taimaka min a kira min Jagwal mai waya.
Ina jin ka.
Kaga Alhaji Audu, ka kwantar da hankalinka. Kamar yadda ka nema a baka cash kuɗin nan na bar su a wurin Hajiya suna nan cash. Kana dawowa za ka karɓa. Allah da kai lafiya. Madalla.
Daddy. Daddy.
Sarauniyar bani bani, yaya me ya faru kuma?
A Daddy, ba abin da zan ansa. Dama Umma ne ta ce in zo in tsaye da kai, wai tana son ta yi magana da kai.
To me ya faru?
Dama ya Mansur ne fa ya bugo waya ya ce wai yana police station.
Safiya, kin ga wannan maganin sanyi ne sadidan. Tafiyayye ne daga Ibbi ta jihar Taraba aka kawo min shi.
In kina so ke ma in sa a kawo miki shi saboda tafiya da kike yi makaranta da sassafe.
A'a, na gode, ba sai an kawo min ba.
Kin gani ko? Karɓa ki gwada, don da dukkan alamu kina da sanyin nan, gashi nan sai atishawa kike yi.
A'a, ba fa sai na gwada ba. Ƙarfinsa ne ya sa na atishawar.
To shikenan.
Yawwa, na ji kana maganar wanda aka kama. Ni fa na rasa gane wane ne wannan ɗin.
Ai na riga na gaya miki, ni Bello ba a taɓa nan in yafe. Duk wanda ya shiga gona ta sai ya ji a jikinsa.
Ni na kasa gane waye wannan wanda ya shiga gonar taka. Tun jiya ake ta maimaita abu ɗaya, ka kasa min bayani yadda zan gane.
Waye kuwa banda munafikin da yake zuwa wajenki bayan kuma da kuɗi na a gidanku?
Wallahi tallahi Bello, ba wanda yake zuwa gurina. Kai kaɗai ne fa, kuma ka san hakan.
Ko ma dai wane ne, yana can na sa 'yan sanda sun kama shi. Kuma wallahi ba zan sa a sake shi ba sai jikin shi yayi laushi kamar lawashi.
To Allah ya kyauta.
Amin. Hello Muzammilu. A dakata, kar a sauke kayan nan sai na zo, kar a sauke. Kar a sauke ko buhu ɗaya sai na zo. Yawwa. To, Safiya, kasuwa ta yi kira. Don yanzu idan ban je ba, mutane suna nan, wani sai ya zo ya fasa ma buhu ya ɗiban ma dukiya.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Yawwa. Unguwa ki shiga wa da antuwan nan.
To. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato Alhaji, case ɗin ɗanka is a serious case. Kaga dai banda ma a addinance cewa is wrong. Constitutionally is a serious case.
Wato DPO, da na san wannan irin laifin ya aikata, da ma ban ebo kafafuna na zo police station ba, har ma in zo ofis ɗinka.
To ai ba ma shine abin kunya ba. Wato ɗanka Mansur, bayan ya je yana bibiyan matan bawan Allah nan, da ya gane sai ya kira shi ya ce ka daina. Maimakon ya daina, a'a. Sai je ɗauki wannan motar nan nashi da yake haraban nan, ya bi shi ya je buge shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba shi kenan ba fa. Bayan ya buge shi da mota, ya je ya kama shi da kokuwa, ya danne shi, ya dinga dukan shi iya san ran shi. In that process, ya yi losing kuɗi 250,000 wanda yake cikin babur ɗin shi.
Wa iyaz billahi. Shi sa na ce maka da na san wannan abin ya aikata, DPO, da me zai kano ofis ɗin nan?
No, Alhaji Mudi, is good as you came. Yanzu kaga da ka zo, ka san wani irin ɗa kake da shi. David.
Yes, sir.
Je ka kawo mai neman matan mutanen nan.
Okay, sir.
Baba, ina kwana.
Mansur, ka bani kunya kuma ka cuci kanka. Kuma ina gaya maka, ka daina bari zunubanka suna azabtar da mu. A matsayina na mahaifinka, ka azabtar da ni, kana azabtar da mahaifiyarka, hatta ƙanwarka ma kana azabtar da ita da irin halayenka.
Baba, wallahi, wallahi, wallahi ban nemi matan mutane ba. Wallahi tallahi ba gaskiya ake faɗa maka ba, na rantse maka da Allah.
Kai, DPO zai ma ƙarya ne?
Ga zahiri yanzu ya karyata ni?
Na ce DPO zai ma ƙarya ne?
You see the kind of son you have? That means he's not remorse. Bai yi regretting abin da ya yi ba.
DPO.
Okay. Kai ka ji shi ko? So ni DPO Jibado, na yi maka sharri.
A, ni ranka ya daɗe. Wallahi ban ce ka min sharri ba.
Wato je ka gaya ma alkali.
Da Allah kai mun afuwa saboda na kasa sarrafa fushina. Ko har ina ɗaga murya. Amma maganar da na zo da ita ta beli, na janye hannuna daga belinsa. Sannan kuma a kai shi kotu.
Alƙali ya yanke maka hukunci, tunda ai ya kai munzalin da duk hukunci da aka yanke zai iya ɗauka.
To kai ku je ku shirya kai shi kotu.
Okay, sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kina nufin gidan ku ɗaya da wannan baiwa Allah?
Gidanmu ɗaya da ita, ta dame ni ta gallabe ni. Kawai ina wanke-wanke tarfiyan da duka ta jiƙa ni da ruwa.
Ke yanzu baiwa Allah, kullum ta Allah sai an kawo ki police station, kalle ki kamar ta Allah. Ga ki da tarbi amma sai masifa. Kullum sai an kawo ki ƙara nan wajen kina masifa da maƙwabta.
To ai yarinyar raina ni ta yi. Sai ta rinka shara daga ƙofar ɗakin tana ka ƙofar ɗaki, ni bai wata ce ni.
Ni ba yarinyar ki bace kuma ko yanzu kika min sai na miki.
Kai kai, ku shiru.
Aikin banza.
Kai kai, kuma na shiru a nan, kuma na shiru a nan, kuma na shiru.
Kina ji ko? Kina ji ko?
Officer!
A police station kuke.
Officer!
Wanda kana da matsala wallahi. Ba za ka bar mu mai aiki ba. Menene wai?
So yanzu abin da nake so da ke, sulhu zan muku.
Yawwa, officer.
Ke a matsayin ki na wata aka laifi ki yi haƙuri.
Kana ji ko?
Ke kuma babba ce. Ya kamata ki riƙe girman ki, idan an miki abu ki daina ɗaukan doka da hannunki.
Dan Allah dan annaba kan wayan nan ne na ɗazu. Kaga mining na yi. Na yi watanni ina mining ɗin nan.
Wallahi idan aka ƙara kawo ki, sasanci nake so in muku kina hararta.
Na ɓata dare kala-kala, na ɓata data, na ɓata lokaci mai yawa. Yanzu abin nan ya riga ya fashe, an yi launching ɗin shi. Yanzu kuma lokacin da zan ci amfanin abin yayi. Dan Allah dan annabi ka taimaka mu. Idan ban kwashe abin nan da wuri ba na tura shi exchange, officer, abin nan zai ta dipping ne kuma dama ya zo da value mai kyau. Dan Allah dan girman Allah ka taimaka ka bani minti 2 kacal. Wallahi wallahi minti 2 ya ishe ni.
In ba haka ba wallahi aka ƙara kawo ki ƙara zan sa a tafi da ke kotu.
Wallahi wallahi idan ka taimaka ka ban wayan nan ko kana ji, wallahi tallahi zan duba maka wani abu.
Amma ka san wannan wayar ba hurumi na bace ko? A gaban ka fa oga ce a ashoyoyin nan.
Na lillahi.
Ba hurumi na ba ne, hurumin oga ne.
To amma ai na ga kamar ogan biyu nan. Ni da kai kaga sai mu ɗan yi collaboration mu samu, dan Allah dai ka duba mu ka taimaka mu, wallahi zan yi asara.
Kai, an gaya ma nan wajen wasa ne? Kar ƙara kira na kamar maganar waya. Ka ji na gaya ma ko? Ba za a ba da wayar ba.
A taimaka, officer. Officer. Dan Allah officer ka taimaka.
Ba ka mutane su aiki ba.
Ka ji officer?
Ka bar mutane su ne abin da ke gaban mu.
Hai.
Kira kira kamar abin nan.
Maza maza maza. Gashi, kai ma gashi. Maza ku yi sauri ku tafi makaranta. Saura kuma in an tashi ku jira ni har sai na ɗauko ku. Ka riƙe hannunta maza. Ke, ina kuɗin da aka baki yake?
Wani kuɗi?
Kamar ya wani kuɗi? Kina nufin wannan uban kayan da aka kawo ba ɗora ko sisi a kai ba?
To ni da iya kaya kawai ya kawo min amma babu kuɗi.
Ƙarya kike yi wallahi. Sai dai idan ɓoyewa kika yi zaki kaiwa babarki a ƙauye. Amma ba yanda za a ce wannan uban kayan ba su sa kuɗi a kai ba.
To ni dai wallahi anti bai bani komai ba.
To idan ma an baki kika ɓoye kanki, in ma kin bani wata tsiyar zan yi da su, ba a hidimar bikin naki zan kashe su ba. Ki ma daina wani baƙin ciki. Sisin kwabo na ba zan kashe ba a hidimar bikin ki tunda ke ma baƙin cikin in samu kike min.
Kin dai ji irin abin da wannan yaron ya jefa mu a ciki ko? Abun kunya da tozarci na irin wannan abin da yaron ya jefa mu a ciki ko?
Yaron nan fa jifan shi akai. Jifan shi akai, in ba jifa ba ya za a yi haka? Maƙiya ne kawai suka sa shi a gaba.
Mutumin da ya sa kansa a cikin wannan hali kuma dan ya girbi abin da ya shuka kice jifansa aka yi?
Kuma kai ma ka san ba halinsa ba ne, yana hankalinsa ina zai nemi mata aure.
To ai sai ki ta yi.
Wannan aikin maƙiya ne kawai suka ci samun shi a gaba gaskiya.
Ke duk wani rashin kirki da yaron ya ɗauko, duk wani ƙin ji da yaron ya ɗauko, ke ce kike ɗaure masa gindi. To ki gaya min ta yaya yaron nan zai gyaru?
Haƙuri za ka yi don Allah ba don halinsa ba, kar a bar yaron nan a cikin wannan bala'in, ka taimaka a yo belinsa, a duba.
Ni in tafi belinsa? Ni ba zan sa kaina a cikin wannan ba. Ya je ya aikata mummunar ɗabi'a irin wannan kuma a ganin na je belinsa. Bayan mutumin nan ya gano cewa yana bin matarsa, ya nemi ya taka masa birki. Shine sai kama shi da kokawa, kuma shine sanadiyar lalacewar kuɗaɗensa da suka ɓata. Kuma 'yan sanda yanzu sun ce sai an biya, kuma dole ne sai an biya.
Kokawa kuma Mansur ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato Abu, babu abin takaici sai da na fito daga wajen police. Mutane suna nuna ni da yatsa, wasu suna zinɗe na cewa ga uban yaron nan da ya je neman mata aure.
Allah ya kiyaye.
Umma.
Kai, gashi.
Yauwa, yallaɓai.
Kai, da Allah ba da kai nake ba. Mansur, gashi.
To. Na gode, yallaɓai.
Babanka ne ya ba da kuɗi, ya ce a ajiye ma, a dinga siyo ma abinci kafin a kai ka kotu.
To, na gode yallaɓai, amma ni dai dan Allah yallaɓai, dan Allah ina ƙara magiya a taimaka min da wayan nan. Dan Allah yallaɓai. Wallahi tallahi yallaɓai, zan yi asara babba idan ba ku taimaka kun bani wayan nan ba. Dan Allah ku taimaka min.
Kai Mansur, wallahi ka fiye naci Mansur. Wayan nan an gaya ma DPO ne kaɗai zai iya baka wayan nan.
Wata 5 na ɗauka ina mining coin ɗin nan yallaɓai. Na ɓata lokaci, na ɓata dare, na ɓata data. Hannayena na bubbuga screen kamar babu gobe. Yanzu kuma lokacin da zan amfana da wannan coin ɗin kuma fi sabilillahi yallaɓai a ce ba za a bani wayana ba. Fi sabilillahi, dan girman Allah ka taimaka ka bani ko da na minti 2 ne.
To shikenan, sai kai ta yi.
Baba, in ba za ka ja harkar nan ba, ka ba mu muƙaddaman masa mana.
Da kuɗin babanku aka siya.
A to kai, ana irin wannan tuwar an kawo ma abu ka dinga wani waye, kai ba za ka ja ba? Ka ba mu kawai muƙaddaman masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Johnny!
Ah, ya ne baba?
How far now?
Gaskiya 'yan baiwa suna cikin alheri dumu-dumu. Kaga gayen nan na hayin gada? Ya ɗauko sabon babur nake gaya ma.
Really? Let me see.
Kalla ka gani.
Wow, to ai dole ya ɗauko. Kai, ka san gayan nan ya ja kaya harkar nan fa? Ya samu kuɗi almost 2 million naira a cikin harkar nan.
Dan girman Allah.
I'm telling you, 2 million a wannan zamanin.
Okay, okay, abun haka ne ko? Abun haka ne ko?
The crypto guru.
Yes, yes, yes. We are here to redefine the world of money.
Yes, of course.
Yeah, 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 yeah.
Ya ne babana?
Lafiya kalau wallahi. Wato ku kun ɗan samu kuɗin ku, kun zo nan kuna ɗan murmurewa ko?
Je ka, ai ku ne manyan mu ai.
A daina
Na san ka fita da fitar ka fa a wannan coins ɗin da
Ka san me? Ban wani pressing ɗin abun nan da yawa ba wallahi, gaba ɗaya abun da na samu bai fi 470 ba.
Alhamdulillah.
To ai oga, ai kai ka ja kaya.
Hakan.
To wallahi mu cikin mu Hassan ne kawai ya samu 200K.
Kai?
Ni da Mustapha da ƙyar muka samu 100K da ke gawa.
Anyway, nevertheless dai, I have bread is better than none.
Amma wai ina mutumin kan Mansur ne?
Mansur kai.
Saboda fa ni duk cikin mutanen da na sani ba, mutum gayen nan fa ya fi kowa tara coins ba.
Ai ka san shi yana da wata al'ada guda ɗaya. A duk lokacin da ya cash out, sai ya kashe wayarsa ya koma ɗaki ya kwanta ya ta bacci.
A'a, ni fa ban ga laifinsa ba je cash. Kuɗi ya samu dole ya kashe waya sai ya ɗan huta, ko ni ne ni ma zan kashe waya ta ɗan kwanta in huta.
Ok, kai ma kana goyon bayansa kenan.
Ka san me za ka yi yanzu? Taɓa mana shi a wayar mu ji.
Anyway, let me give him another call.
Taɓo mana shi.
Ka gani ba? Wallahi number shi ba ta zuwa. Amma dai tsaya tukunna. Da safen nan na ga miss call ɗin sister shi. Ba mamaki ko shine ya karɓi number ta ya kira ni da shi. Let me call her.
Sister shi kuma?
Yeah, yeah, yeah.
Kira mana lambar tasa, ta kanwar tasa.
Firdausi.
Na'am, Umma.
Da Allah zo ki ɗauki wayar nan, ta dame ni, ko ki shiga ita ko ki fita ko ki kashe, da Allah ni da wanne zan ji, ya dame abin ya dame ni.
La Umma, kin gani abokin yaya Mansur ne wanda na kira da safe bai ɗauka ba. Da gashi nan ma yana sake kira. Hello, yaya je cash.
Ba ni shi.
Hajiya, wai Mansur ɗin?
Kuma sun ce ba su ba da belinsa ba.
To dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Ni zan je station ɗin kuma insha Allahu za mu karɓi belin Mansur yau.
To, Allah isa a bada belin nasa.
Yau wato sai an jima.
Wai me yake faruwa ne?
Zuwa police station ya kama mu. Ku zo mu je station.
Station. Station, to ai baka yi mana bayani ba kuma ai. Je kashi.
Wow, masha Allah. Kaga abin da nake gaya maka ko?
Yallaɓai. Barka dai.
Ka police station.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Officer.
Eh, yallaɓai.
Da Allah mun zo ne maganan wani case na abokinmu, sunan shi Mansur. An ce kamar yana hannunku.
Mai neman matan mutane ko?
Wato Safiya, abinda nake gaya miki, ita harkar kasuwa da kike ganinta, dole mutum sai ya tsaya a tsaye, in ba haka ba wallahi mutane sai su cuce shi. Yanzu ba ɗazunan na gaya miki na ce zan tafi kasuwa ba, to tun da na tafi babu inda na tsaya sai a kasuwar. Wallahi basir ɗina ne ya motsa.
Basir kuma?
Eh mana, kin san yanayin tafiye-tafiyen da muke yi wajen nemo kaya. Zaman mota kaɗai zai iya sawa basir ya kama mutum.
To Allah ya baka lafiya.
Amin, ina zuwa. Safiya, shayi nake son shafa.
Kana nufin in shiga gidan haɗu maka?
Gashi nan na taho da abina. Kofi kawai zaki shiga ki ɗauko min. Shayin goruba ne. Wannan kuma raguwar naki ne.
A'a, ni kam na gode, ba sai na sha ba.
Ke matsala ta da ke kenan Safiya, duk lokacin da aka yi miki tsaraba sai ki nuna ba kya so. Ki karɓi wannan ki sha, za ki ji daɗin sa. Yauwa, ko kefa zai miki amfani sosai. Shayin goruba ne, yana wankin ciki kuma zai miki maganin basir sosai.
To yanzu dai bari in shiga in ɗauko maka kofin.
Ni da har na yi tunanin kawai in kafa kai in zuƙe abina.
A'a, bari dai na kama kofin.
Shayin goruba duniya ne.
Wallahi tare da 'yan baiwa muka zo nan wurin. Ga su nan suna waje. Ba mu ji daɗin abin nan da ya faru ba.
Je Cash, ni duk ba wannan bane damuwa na. Abin da mutanen nan suka min, Je Cash, ba su kyauta min ba. Sun ƙwace min wayoyina, sun hana ni tura wannan coin ɗin zuwa exchange. In the process, ka duba asaran da na tafka.
To ya za a yi? Boy, it's already too late.
Kai! Je Cash, na tara kaya, na tara coins. Wanda da na samu na tura su exchange na yi claiming na siyar da shi, da yanzu ina cikin kuɗi da yawa. Amma yanzu ka ga abin da ya faru fa.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Malam.
Ofisa.
A dare yayi Allah, za mu mai da shi cell.
Na fahimta, ofisa. Dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri a bani belinsa. Ni duk abin da ake cajinsa da shi zan biya.
A wannan case ba hannuna yake ba. Wani beli kuma za a baka? Ka zo gobe da safe.
Ofisa, dan Allah ka ji ni. A dai san yadda za a yi 'yan muna muna dai, dan Allah in tafi da shi gida.
Ba wani abu da za a iya. Case yana hannun DPO, me zan iya yi? Malam, ka gaje. Je.
God.
Da Allah, da yadda za a yi goben nan ka samu ka shigo.
Unfailingly,
Idan baka shigo ba akwai serious problem.
I will, definitely, I will.
Je ka shiga ka manta ba.
Don't worry, I got your back, bro.
Faisal.
Ah, sorry, Safna. Sorry. Ki bi a hankali mana, karki ji wa kanki ciwo.
Thank you. Faisal.
Ga fa chief babe ɗinku.
Wa? Ni? Oh, ba abin da ya shafe ni. Chief babe su Mansur ne. Ni haɗa da ita.
Wai ina yake ne wai? Bana ganin shi ma fa.
Ba yana can yana ta gwagwarmaya. Ka san abin ka ɗan wahala, yana can yana ta gwagwarmaya sai ya ciyo mota. Kyauta. Ka san abin ka da ɗan baiwa.
Ya dage fa.
Ai ya zaƙe. Ka san su 'yan neman sa'a ne.
Kai, just count yourself lucky. Don da ni da kai na zan kai ka kotu.
A'a. Yallaɓai, ai abin bai kai haka ba. Because we are still on the belief cewar police is our friend. Ka yi haƙuri don Allah. Now, to cut the long process now, wannan naira 250,000 ne wanda ya ce an satar masa. Nan kuma naira 100,000 ne wanda ya ce wai an fasa masa trafiketan mashin, sa'an nan kuma an yaga masa riga.
Oh, wai ne ko?
Yallaɓai, ba haka nake nufi ba.
Oh no, that's exactly what you said. That's what it means. So ba ku yadda ba. It's all right. Malam, ka je ka shirya sai su je su yi defending a kotu.
Yallaɓai, ba haka nake nufi ba. Ai wannan maganar ko ba haka take ba. Balantana kuma doka ta ce haka ne, ai ya zama haka.
Amma ka san me abokin ka yayi?
Ka yi haƙuri.
Ya je yana neman aure a cikin aure? An taɓa yin haka?
Na faɗa maka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ni ba neman aure nake a gurin aure ba. Yarinyar nan ma ni ban ma san ta ba, bata ma san da zamana ba.
Sai ma ƙarya ne.
Okay, ni wato na yi ma sharri. Ni, it's all right. Ka je, in ka je kotu sai ka je ka gaya ma alkali ni DPO Chibado na yi ma sharri.
Mansur, kada ka sake yin magana. Yallaɓai, a yi haƙuri. Yanzu dai mu maslaha muke nema. A yi haƙuri, yallaɓai. A yi haƙuri.
Anyway, Malam gashi.
Yes, sir.
In bawan Allah nan ya zo, ka ba shi kuɗin shi.
Yes, sir.
Wannan kuma ku je ku sake shi, ku haɗa mishi kayan shi ya tafi. But let me warn you, if I see you here again, in ka sake zuwa nan.
Jikinsa zai gaya mai sa in ya dawo.
You are a good friend. Je ka, je ka.
Mun gode, sir.
Yeah, okay.
Thank you.
It's all right.
Okay, gashi.
Okay, Salma, na gode, thank you so much.
Okay.
Insha Allah gobe zan dawo miki da shi.
Okay, to.
Bye, bye bye.
Bye.
Ke, na manta, na taho miki da wata tsaraba.
Na barki kina ta jira na.
Daga wa kenan?
Bello mana.
Allah ya sa gyaɗan nan ce irin ta kwanaki.
To ba ita bace ba wannan. Shayi ne.
Shayi kuma?
Mhm. Shayin goruba. Wai yana maganin basir.
Ke kika ce mishi kina basir ne?
Bello kuma? Ungo ki sha.
A'a, ke kayan ki ke aka kawo, ki sha kayan ki.
Kai dan Allah ba ki sha ba.
A'a, Thank you, keep it.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Hajiya, wallahi, wallahi ba gaskiya ba ne abin da aka faɗa, sharri aka mun. Ta ya za a yi da hankali na, Hajiya, da hankali na a ce ina kula matan wani?
Rufe min baki, mutumin banza, mutumin wofi, mara mutunci. In ba mata aure ba ce, ya aka yi aka tsare ka a wurin 'yan sanda har kwana 3? Tabbacin mata aure ce kenan.
Hajiya, wallahi tallahi sharri aka mun. Wallahi, wallahi ba gaskiya ba ne.
Ai kai kanka ma na daina yadda da kai. Barantana wata magana da za ta fito daga bakinka. Kuma bari in gaya maka, na daɗe da barinka. Ashe mahaifinka gaskiya yake faɗa duk maganar da yake faɗa. Ina ta kare ka, ina ta kare ka. Ashe gaskiya yake gaya mana?
Umma, Daddy ya ce ki zo.
Ki ce mishi ga nan zuwa. Kuma wallahi bari in gaya maka, ka gyara rayuwarka, wallahi ka gyara halinka. In ba haka ba, to ka yi ta ganin ɓacin rai da ba daidai ba kenan a rayuwa, ka sani.
Firdausi, kin ga sharrin da aka mun ko?
A'a, ni ba ruwana. Ba ruwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A dogayen nan yana ciki, sai ya yi laushi ya gane kuransa, na nuna masa waye shi. In tsaya kuma? Kamar ya in tsaya, me ya faru?
Dan kashe mashin ɗin.
Ban gane in kashe ba.
Kashe ka ji mana.
Na kashe.
So nake mu shiga mu ga halin da gaye ɗin nan yake ciki.
Ya za in shiga? Wallahi ba zan shiga ba. Ina shiga ciki ca za a yi mu tsaya mu zaman sulhu. Ha ba. Ai ƙyale shi zan yi sai ya yi aƙalla wata 2 a hannunsu. Jikin shi ya yi laushi, sun ragargaza min shi, sannan ma zan leƙa in gan shi.
Bello, kai wa ya gaya ma 'yan sanda za su iya riƙe mutum har na tsawon wannan lokacin da kake magana?
Haba Ado, kamar baka san waye Bello ba? Bello baya bashin gaba. Kuma ina gaya ma mun gama magana da DPO, sai abin da na ga dama za a yi min. Yawwa, kawai in za ka hau mashin ka hau mu tafi. Ni ba.
Allah ya kyauta.
Mansur, tunda abin nan ya faru na samu labari, hankalina ya kasa kwanciya. Na ce lallai sai na zo na ganka. Yasa tun farko na ce ku ban maganar vetting ɗin nan. Gashi tun ba a je ko ina ba, abubuwa mara daɗi sun fara faruwa.
Haka ne Alwan. Amma da Allah alfarman da nake nema ku. Dan Allah kar ka bari gayen nan san abin da ya faru da ni.
Kar ka damu, ba zan faɗa musu ba.
Good. Ni abin ne ma sun mun yawa, Alwan. Ka duba cin mutuncin da Don Nas ya mun ran nan. Sannan wannan bagidajen mutumin ya sa aka kama ni. Wanda sanadiyan haka ya sa ni asaran kuɗaɗe na da ya kamata a ce na yi claiming a mining ɗina. 3.5 million naira.
Sorry.
Ka san Allah, Alwan? Ka san Allah? Wallahi, wallahi ba zan haƙura ba.
Idan baka haƙura ba Mansur, me za ka yi?
Zan biyo musu ta inda ba su taɓa expecting zan biyo musu ba. Alwan, I will do whatever it takes. Whatever it takes, Alwan, I will do it. Sai yarinyar nan ta zo hannuna.
Kamar yaya?
Ina ne hanyar Karmami?
Kina da kyau, kar ki bari a ce miki ba haka ba, kar ki bari a saka ki gaba, kar ki bari a ce miki ke baki kai ba. Ke kyakkyawa, kyakkyawa, ke kyakkyawa ce. Ke son kowa, son kowa, ke son kowa ce. Ke kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce. Zuciya kin sace, wallah mijinki ya dace. Kalli yarinyar nan komai nata na Hausawa, kalli kyan tafiyanta yarinya ce.
Karatun exams ɗin nan ya fara bani wahala.
Ai ni tun da aka ce exam ɗin nan ta kusa, wallahi gabaki ɗaya hankali na ya tashi, ga karatu yanzu.
To ya za ka yi, sai ka hana idonka bacci kai ta fama.
Wallahi.
Wallahi.
Ta karatu dai ta karatu. Allah dai ya ba mu sa'a. Ah, Safiya.
Na'am, ya kike?
Lafiya ƙalau. Ashe kin shigo?
Wallahi kam. Sai da na shigo yanzu na tarar ashe an ɗage lecture ɗin.
Wallahi ni ma ban sani ba, sai na tambayi Fatima Haruna take faɗa min. Ashe sun sanar ma a group tun jiya.
Wallahi da yake ban duba group ɗin ba gaskiya kwata-kwata, sai yau da safe na shigo na tarar haka.
Wallahi mun yi dai asarar kuɗin mota.
Wallahi kam.
To ya za mu yi? Bara mu shiga ciki.
Ok, to ba damuwa.
Okay, sai anjima.
Yawa, hannu ko?
Yawa, sannu.
Hannu.
Yawa, sannu.
Ai, an ɗauko rana.
Wallahi.
Daga maraya kenan.
Wallahi nake gaya maka.
Kai, ƙarfen nasara. Ƙarfen nasara ba shi da tabbas. Ya yi halin nasa kenan.
Kaga na fi awa ɗaya a gurin nan. Ta ƙi gaba, ta ƙi baya. Duk wanda ya zo wucewa na tambaye shi ko ya san wani bakanike, sai ka ji ya ce mun bai sani ba.
To gaskiya samun bakanike a nan kusa, to sai dai ko garin Maɗaci. Shi kuma tafiya ce mai nisa ainin. Domin ko mashin ka hau daga nan sai kai awa 1 baka je ba.
Tashin hankali. Awa 1. To, bawan Allah da Allah, ko nan kusa ba za a samu wani bakanike ba, ba sai an yi wannan tafiyan ba, ko nan cikin garin Karmami?
To gaskiya a nan, to sai dai ko Malam na Baba. Shi ko Malam na Baba bakanike ne na babur. Amma idan irin haka ta kasance, ikan zo idan yi dabaru, idan jarraba, in Allah ya taimaka ta tahi. Aka san haka kuma, to dama shi gyara samun sa'a ne.
To, ko shi wannan na Baban ba sai a gwada ba? Nan kusa ne?
A, ai ka ma zo. Ai nan ne ba nisa.
To, malam, tunda ka ce ba nisa, Allah a taimaka ko almajirai ne a samu sai su tura mu motar mu shiga ko?
To samun yara.
Bismillah. Ki kuma lafiya da wannan tsakar ranar haka? Me ya faru?
Lafiya ƙalau inna. Daga makaranta nake, shi ne na ce bari na taho nan. Akwai maganar da nake so mu yi ne kuma ban son mu yi ta a waya, shi yasa.
To amma ban da abinki, sai ki bari idan aka yi hutun kwana 2, sai ki zo ki kwana 2 nan, duk ma magana da ke so mu yi ba sai mu yi ba.
Wallahi Umma, magana ce take ci min rai, idan ban zo mun yi ba abin zai ta damuna ne.
To me ya faru?
Tun akan maganar kuɗin auren nan ne da kika zo kika karɓa. Anti Mariya ta hana ni sakat a cikin gidan nan wallahi. Magana yau daban ta gobe daban. Ni abin ya ishe ni.
To, ikon Allah. To wai me ya faru?
Wai cewa ta kin zo kin karɓi kuɗi bayan ita take ɗawainiya da ni. Maganganu marasa daɗi haka take faɗa wallahi. Gorin yau daban na gobe daban. Har cewa ta ma wai ba za ta yi kayan kicin ba.
To ai ba ni na je na karɓa kuɗin nan ba fa. Babanki Malam Isa shi ya takura ya kira ni ya matsa ya ce sai na je na anso kuɗin nan. Kuma da na san haka abin ma zai zama, ai da ban ce ba.
Wallahi Umma, tun da kika zo kika karɓi kuɗin nan har yau ban sake samun farin ciki a cikin gidan nan ba.
To.
Ni abin ya ishe ni wallahi.
Tabɗija.
Wallahi Alwan, mota ta mun lalatan da ta saba.
Subhanallahi. I'm sorry my guy. Amma ka isa garin lafiya ko?
Eh, yanzu gashi nan muna lallaɓawa dai mu shiga cikin garin. In samu dai a lallaɓa mu ita ta tashi. Tana tashi dawowa kawai zan yi. In ya so na dawo sai in sake saka ranan ko dawowa.
Okay. To Allah ya tsare, sai mun sake yin magana.
To ba matsala, sai mun yi waya. Yallaɓai, na ce mun kusa ƙarasawa kuwa?
Eh, da mun miƙe, mun sha kwanan nan da ta yamma, shikenan mun zo.
Okay to.
Safiya.
Na'am Umma.
Ganin mu.
Kira mun babanki na baba.
To.
Ba dai kayan kicin ba ne? Ya zo ya ɗauki tinkiyar nan ya kai ta kasuwa. Dama ai saboda bikin na tanade su.
A'a Umma, ni fa ban zo na faɗa miki ba ne don ki ɗaga dabbobin ki ki siyar.
Safiya, kwantar da hankalinki, ki dai kira man shi.
To. Gashi ta shiga.
Hello? To, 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 to shikenan sai ka ƙara so. To, to. Masha.
Yallaɓai, na ce mutumin nan ya yi nisa ko? Anya zai dawo yanzu kuwa?
A bai fiye daɗewa ba kamar yanzu. Amma ya kusa dawowa nan ba da daɗewa ba insha Allah. Ɗan halak, gashi nan, mai gida sannu da zuwa.
Yawwa. Afuwa bawan Allah.
Yawwa.
An sha jira ko?
Wallahi kuwa.
To. To. Me ya faru da motar ne?
Wallahi kaga haka nan ta fara bani matsala. Ta ƙi gaba ta ƙi baya.
Ƙarfin nasara ba shi da tabbas. Mu je ka buɗa mu mu gani. Eh, mu je. Ha, ya isa. Na gano matsalar.
To.
Eh, na gano matsalar.
Amma kana ganin za ta tashi?
Insha Allah ko kai dai abin da nake da buƙata da kai ka bani lokaci kawai.
To.
Ai wato ina baka labari bawan Allah. Gwaggon birin nan ya taso mutan gari duk sai suka watsi. Ni kadai Allah ya taimaka na ja dinga. Da na ja dinga gwaggon birin nan na tasowa. Da ya lallabo yana yunƙurowa ni ma ina yunƙurawa. Ai da na ɗauki barandami na da na tafka a tsakiyar kansa ji kai ya rigita ya rabe gida biyu. Ko shura bai ba.
Allah malam.
Ai tun daga ranar aka naɗa ni sarkin taurin dawar garin nan. Eh, kai in banda Allah ya taimake ka da ne wannan mota taka. Ai da na kalli karafunan jikin sai daga suna dik dik dik. Zizzigiya zai yi.
Kai malam. To amma saboda me?
Ai saboda ƙarfin taurin maganin ƙarfin da
Gaishe ku.
Gaskiya ne, dawa dai. Dawa dai.
Ya labari?
Ahe har yanzu ba a gama gyaran motar ba?
Wallahi gashi nan dai na baba na dai ta iya ƙoƙarin shi.
Kai, tunda na je gari na dawo na sai da dabban nan. Na ga ba a gama gyaran nan ba, gyaran nan babba ne.
To, muna dai sa rai insha Allah.
Wai Malam Sale ya ake ciki ne?
Labari akwai mai daɗi ma kuwa, ba ni kuɗin nan. Ai Malam na baba albihirinka.
Goro.
An sai da dabban nan naira 75,000. Gahi.
Haba Malam Sale, duk girman tunkiyar nan 75,000.
Ai na baba ka gode Allah saboda Malam Sale ne ma dalilin da yasa aka siye ta a haka.
Oh, to inda ba haka ba sai a ban 65,000 kenan ko kuwa?
To wannan dai shine abin da aka samu.
Yanzu da ilahi tunkiyar nan 75,000, ai duk inda ta ja mu wannan abin akan batun kayan kicin duk abu a azarzale ka. Yanzu mata a wannan rayuwar nan duk matsin da ake ciki da wahalhalun da ake ciki na rayuwar nan su ba ruwansu, bai dame su ba.
Sai ka gode Allah ma da ta tahi a haka. Kuma ka gode Allah tunda kana da kama siyar ɗin nan. Wasu ma ba su da abin da za su siyar su rufa kansu asiri.
Kwarai kuwa.
To mun barka lafiya.
Shikenan mun tafi.
Yawwa, bawan Allah na ji kamar birni ka nufa ko?
Eh wallahi in dai an gama gyaran nan can zan koma.
To da Allah akwai 'yan waje na ita ma birni ta nufa kuma na ga yamma ta yi.
Da Allah in ba damuwa a taimaka ma a rage mata hanya sai a tafi da ita.
To, ba matsala ai. Allah na tuba, inda motar ta tashi ai kafi ƙarfin wannan a gurina.
Yawwa, masha Allah. Yawwa, zo ka tashe ta. Ko da tashin ta muga. Ai mun san insha Allah. Wannan ai. Indo, da Allah ki bar yarinyar nan ta tafi. Mutumin nan fa arziki muka roƙa fa akan ya rage mata hanya ko? Kin ga bai kamata a bata masa lokaci ba.
Taso ku tafi.
To Umma, ni zan tafi.
To kar ki manta da kin je ki kira ni da wayan Malam Isan. In ya so sai mu ƙarasa magana.
To insha Allah.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Indo, an kawo kuɗin tinkiyar nan.
To masha Allah.
Haba sama. Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawafa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar ne baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba dole ma na kauce. To in ba ke ba za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai rijiya. Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love I get for you ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba e ba, wallahi sai rijiya ya ya. Mba e ba, wallahi sai rijiya ya. Mba e ba, ina zan sa kaina. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi.